Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Lawal ba shi da wata kima a APC ta ƙasa a yankinsa lokacin yana SGF, in ji Oshiomhole. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun na yau. Comrade Adams Oshiomhole ya ce tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ba shi da tasiri ko a yankinsa. Da yake tsokaci kan fanɗarewar Dogara, Lawal, tsohon shugaban APC, ya ce ba za su rasa bacci ba kan waɗannan mutanen guda biyu. Lawal da Yakubu Dogara sun sha alwashin yaƙar APC a shekara ta 2023 saboda tikitin musulmi da musulmi. Tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Adams Oshiomhole ya ce tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ba shi da wani tasiri a ƙaramar hukumarsa. Oshiomhole ya ce jam'iyyar mai mulki ta sha kaye a ƙaramar hukumar da take mahaifa a gurinsa lokacin yana kan kujerar sakataren gwamnatin, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole ya yi wannan furuci ne yayin da hira da Channel TV cikin shirinsu na Politics Today. Lawan tare da tsohon kakakin Majalisar Wakilan Tarayya Yakubu Dogara sun yi fatali da matakin ɗan takarar shugaban ƙasa a APC Bola Ahmed Tinubu na ɗauko Kashim Shettima, wanda shi ɗin musulmi ne. Jigajigan siyasar biyu tare da wasu jagororin Kiristoci sun yi iƙirarin cewa tikitin musulmi da musulmi a APC ta ɗauka wani yunƙuri ne na dusashe tasirin mabiya addinin Kirista a Arewa. Da yake tsokaci kan jigajigan biyu, tsohon gwamnan ya ce jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a shekara ta 2019 duk da Dogara tare da Bukola Saraki sun sauya sheka zuwa PDP a wancan lokacin. Abu ɗaya da na ɗaukarwa kaina alkawari da matata kuma muka amince shine Adams a wannan karon ba zai riƙa ambatar suna ba, ina son kawai na tada abun ne. A shekara ta 2019, ana kakar babban zaɓe a shekara ta 2019, Dogara, wanda ya ci zaɓe ƙarƙashin inuwar APC kuma ya zama kakakin majalisar wakilai a inuwar APC tare da Bukola Saraki, suka ɗauki matakin komawa jam'iyyar ta PDP, amma duk da haka sai da muka lashe zaɓe. Ya ƙara da cewa kuma ku duba tarihi, mun sha kaye a ƙaramar hukumarsa a shekara ta 2015 da kuma shekara ta 2019 har lokacin da yake kan kujerar sakataren gwamnatin tarayya. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci, wannan tasha taku ce. Kada ku manta ku mana subscribing. A huta lafiya.